الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد، فمن أدعية السلف الصالح من الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين: اللهم بلغنا رمضان وارزقنا صيامه وقيامه، عافين معافين سالمين غانمين. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya uwa, hakika muna rayuwa a cikin waɗannan kwanaki na watan Sha'ban, wata mai albarka, watan sharar fage don shiga gagarumin wata na ibada, shine watan Ramadan. Watan da aka shar'anta yin abubuwa makamancin irin na Ramadana a cikinsa, kama daga yawan azumi na nafilfili da kuma yawan karatun Alkur'ani. Da haka yawan yin azumi a cikin wannan wata na Sha'ban da yawan karatun Alkur'ani a cikin wannan wata na Sha'ban kamar sharar fage ne da kintsi da tanadi don fuskantar gagarumin wata na Ramadan, watan Ƙur'ani, watan ibadar azumi. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat, har izuwa faɗin Allah: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Magabata sukan ce kintsi da shiri da tanadi na fuskantar Ramadan yana farawa ne daga watan Sha'ban, watan da a cikinsa ne ake motsa zukata, ake horar da kawuka da rawuka don bautar Ubangiji mai rahama mai jin kai. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce musulman farko sun kasance idan watan Sha'abana ya shigo sukan kifi su rubda ciki akan alƙur'anansu wajen karanta su, sannan sukan fitar da zakkar dukiyoyinsu don su bayar da su ga masu rauni da matalauta, don su samu ƙarfin gwiwa da shiri da kintsi na fuskantar watan Ramadana. Wannan ba yana nufin cewa ka saba yin zakka, kana da lokacin da kake fitarwa, kuma ka yi jinkirin fitarwa har sai ka zo watan Sha'abana ko watan Ramadana ba. Ita zakka tana da lokaci kamar sallah, ibada ce mai dunkule da lokaci. Da haka in lokacin ta ya ba a jinkirta ta. Tare da cewa malamai suka ce fitar da zakka kafin lokacin ta ya in buƙata ta taso, wannan ba laifi ba ne. Ba kamar sallah ba ce a yi ta lokacin ta bai ba, wanda ita ma akwai wasu lokutan da yakan iya sawa a yi hakan, kamar a lokacin tafiya ana jam'u taqdimin ko jam'u ta'khir, kamar a lokacin saukar ruwan sama ana jam'u taqdimin ko jam'u ta'khir. Amma matuƙar ba wani uzuri karɓaɓɓe ba da shari'a ta yadda da shi, to baya halatta mutum yayi sallah alhalin lokacin ta bai ba. Amma ita ku zakka ana iya fitar da ita lokacin ta bai ba, amma baya halatta a jinkirta fitar da ita kuma bayan lokacin ta yayi. Da yawa daga cikin mawadata sun ɗauka watan Ramadan yana da wata falala wajen fitar da zakka a cikinsa, ta yadda zaka ga waɗansu sun ɗauko zakkarsu daga waɗansu watanni baya sun dawo da ita Ramadan. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Idan kai sakaci baka fitar da zakkarka ba alhalin ta kama a watan Rabi'il Awwal ko Jumadal Ula ko Rajab ko Sha'aban, ka jira sai Ramadan, to abin da ake jiye maka tsoro Allah na iya ƙin karɓa, kuma abin da ake jiye maka tsoro ka iya mutuwa lokacin Ramadanan bai ba. Da haka zaka je ka tarar da Allah a matsayin wanda bai fitar da zakka ba, a matsayin wanda ya ki fitar da zakka, wanda kuma kin fitar da zakka daidai yake da kafirci ko da mutum yana sallah. Fawailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakka. Azaba ta tabbata ga mushrikan da ba sa ba da zakka. Shi yasa Sayyidina Abubakar ya ce duk wanda ya raba zakka da sallah sai na yaƙe shi, ko yana ɗaya in ya bar ɗaya, domin da zakka da sallah a cikin Ƙur'ani sun zo sama da waje 83 a haɗe. Don haka ko kana sallah in kai sakaci ka ƙi zakka, to a wajen musulunci kai kafuri ne, kuma ana iya kashe ka, hukuma tana iya zubar da jininka. Da haka Sayyidina Abubakar ya zare takobi ya yaƙi masu ridda waɗanda suna sallah amma suka ce ba za su yi zakka ba. Da yawa daga cikin sahabbai da farko ba su fahimci Abubakar ba, suka ce ya za ka rinka yaƙar mutanen da suke sallah dan sun ce ba za su yi zakka ba? Sai ce to ai Allah ne ya ce sai sun haɗa biyan sannan za mu ƙyale su. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum. In suka musulunta suka tsai da sallah suna ba da zakka, ku fita hayyacinsu, ku rabu da su. To kenan in sun yi ɗaya ba su yi ɗaya ba, har yanzu ba su zama cikakkun musulmi ba. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din.
Sai sun tsai da sallah, suna ba da zakka, sannan suka zama cikakkun 'yan uwanku na addini. Da aka cewar a wannan wata da yawa daga cikin musulmin farko suna yin zakka yana ɗaukan ɗayan ma'ana guda biyu ne. Ma'ana ta farko, wanda zakkarsa kila sai a Zulhajji za ta kama ko sai a Shawwal za ta kama, to amma yanzu kuma ga talakawa da yawa a gari, gashi za a shiga watan Ramadana ana yunwa, babu laifi in ya jawo zakkar ya fitar da ita yanzu don ya taimaki musulmi, domin ba a guzurin yunwa. Daman ita dai zakkar dan a ba talakawa ce, dan su ci su ƙoshi, dan su fita daga cikin kunci. To in ka ce ka ajiye musu sai watan gaba, kuma yanzu suna fama da yunwa suna mutuwa, me amfaninta? Me amfanin baɗi ba rai? To sannan kuma zai ɗauki ma'anar waɗanda daman a wannan watan suka saba yin zakkar, to da zaran watan ya shigo kuma babu wani ɓata lokaci, sai su sauri su rinka fitarwa. Amma ba ana nufin wanda zakkarsa ta kama a watan baya kuma amma ya jinkirinta ya ce sai ya zo Sha'ban ko kuma sai ya zo Ramadana ba. Da yawa daga cikin mawadata suna yin wannan dan rowar kasu ba wa talakawa ɗan kunun da ake rabawa na al'ada, ɗan geron da ake rabawa na al'ada. Ba sa son su ba da wannan daga kuɗinsu, sai su riƙe sai kuɗin zakka. Kai kuɗi Allah ya baka, amma kai kuma ka sayo mutane gero kana raba musu. An yadda gero abinci ne, amma kai ma ai ba gero Allah ya baka ba, dala ya baka, sterling pound ya baka, naira ya baka. Dan me zaka yi wa ƴan uwanka hasada da kyashi? Kamar yadda da yawa za ku ji a da can lokacin da ake acaɓa, ake kabu kabu, sai mutum ya bugo waya: "Malam, kuɗi nake da shi, zan yi zakka, amma akwai wani ɗan uwana yana talauci, na sai masa babur ɗin acaɓa." Kai acaɓa Allah ya sai ma? Ka ba shi kuɗinsa. In kuɗi Allah ya baka, zakkar kuɗi ce a kanka. In zinare ne, zakkar zinare ce. In gero da masara ce, zakkar gero da masara ce. Da haka abin da Allah ya baka shi ya ce ka fitar da zakkarsa, kuma ya wajabta maka, ya shar'anta maka, kuma ya gaya maka ka'idoji. Na haka mu kiyaye. Da haka yana daga cikin himmar magabata na ƙwarai ƙoƙarin fitar da zakka a wannan wata, ba dan komai ba sai dan taimakawa talakawa da ba su dama na samun ƙarfin gwiwa da karsashi don su yi ibadar Ramadan a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Salama ɗan Kuhailu, Allah ya ji kansa da rahama, yana cewa: kana yuqalu shahru Sha'ban shahrul qurra. Da ana cewa watan Sha'ban watan mahaddatan Qur'ani ne. Duk limamai da malaman da za su yi tafsiri tun tun tala tala, tun zamanin sahabbai har kawo yau, in dai mutum bai sauka daga kan wannan ka'ida ba, to da zaran watan Sha'abana ya zo, wata ne na a motsa hadda Qur'ani, dan za a zo a yi sallar tarawihi, za a yi sallar tahajjudi, za a yi tafsiri. Da yawa daga cikin magabata na ƙwarai, manomansu da masu sana'arsu da 'yan kasuwansu, idan watan Sha'abana ya zo irin yanzu, to sukan dakatar da dukkan wata hulɗa. Masu kasuwanci su rufe harkar kasuwanci, masu kamfaninnika su rufe, musamman mahaddatan Ƙur'ani a cikinsu. A da za ku ga al'umma tana cikin hayyacinta, alhaji alaramma, yallaɓai alaramma, sarki alaramma. Shi yasa a da shugabanni su ne limamai, su ne masu fatawa. To amma yanzu lalaci ya zo, duniya ta canja, sai ka samu wani alhaji ne akwai kuɗi kamar sa kashe shi, amma babu daga alamtar kaifa zuwa nasi. To kaga in an ce a rufe kasuwa, shi in ya rufe kasuwa me zai zo ya yi a yanzu? Ba abin da zai yi, ya ci gaba da kasuwancinsa. Amma a da ga Ƙur'ani ga kuɗi, ga Ƙur'ani ga mulki, ga Ƙur'ani ga limanci, ga Ƙur'ani ga shugabancin al'umma. To shi yasa a gwamnatocin musulunci na da, idan watan Sha'abana ya zo yanzu, akan ba wa mutane hutu don su samu damar yin muraja'a Ƙur'ani, hadda su ta dawo ta yi ƙarfi, don su zo su ja mutane limanci cikin sauƙi, ko dai na sallar tarawihi ko na sallar tahajjudi ko kuma wajen karantar da tafsirin Alƙur'ani. Imamu Malik dan Anas, Imamu Qatada ibn Da'ama as-Sadusi, duk ya tabbata cikin abin da aka rawaito da gare su cewa sukan waru wannan wata don hidimar Alƙur'ani da muraja'arsa don tattalin shiga Ramadan, wanda shine watan Alƙur'ani din. Ɗaya daga cikin magabata wanda ake kira da suna Umar ibn Qaisul Mula'i ya kasance da zaran watan Sha'ban ya shigo, gagarumin ɗan kasuwa ne, amma sai ya rufe rumfunansa na kasuwa, sai ya dawo tilawa Qur'ani dan kimtsi da tanadi na shiga Ramadana. Imamu Ahmad da Imamu Nasa'i sun rawaito hadisi daga Usama dan Zaidu, Allah ya kara musu yadda. Usama ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa ban ga kana yawan azumi ba cikin wani wata irin yadda na ga kana yawan yin azumi a cikin watan Sha'ban? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka shahrun yaghfulu nasu anhu. Shi watan Sha'ban da kake gani, da yawan mutane suna rafkana da shi, kuma wata ne mai falala, ana son yawan ibadar azumi a cikin sa dan kintsi da motsa kwanji na tunkara watan Ramadan mai albarka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baina Rajabin wa Sha'ban, watan da ke tsakanin Rajab da kuma watan Ramadana shine watan Sha'ban.
Yace turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, a cikin sa ne ake ɗaukar ayyukan shekara ga baki ɗaya a kaiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kowane ɗan adam yana da rijista, yana da kundi da mala'iku suke rubuta ayyukansa. Akwai baje koli na sati-sati wanda manzo Allah ya faɗa duk ranar Litinin da Alhamis ana baje kolin ayyukan da bawaye a sati. Allah subhanahu wa ta'ala ya kalli wannan budget, ya kalli wannan diwani, ya kalli wannan rijista ta aikinka, in dai babu shirka a ciki sai Allah ya ce mala'iku duk ƙananan zunubai ku yafe masa. Sai dai mutanen da ba sa magana su biyu a tsakaninsu da juna a matsayinsu na musulmi, sai Ubangiji ya ce da mala'iku anziru hadaini hatta yasṭaliha, anziru hadaini hatta yasṭaliha. Waɗannan biyun mu ma ba za mu yafe musu ba sai sun yi sulhu da juna, sai sun sasanta tsakaninsu da juna. To wannan na sati sati kenan. Shi yasa annabi yake yawan azumin Litinin da yawan azumin Alhamis, ya ce saboda rana ce da Allah yake duba fayil fayil na ayyukan bayi da mala'iku suka kawo masa na sati sati. To akwai kuma bincike na shekara shekara. Duk shekara a watan Sha'abana irin yanzu Allah Maɗaukakin sarki yake bincika ayyukan da bayi suka yi na shekara gaba ɗaya wanda mala'iku suka rubuta. Ba dan Ubangiji bai sani ba, tare da yafi mala'ikun sani, amma haka ya tsara wa kansa dan ganin damarsa. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'an. Ubangiji kullum a cikin ɗawainiya yake. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina son kuma a kai wa Allah aiki na na shekara kuma a ce yau ma ina azumi. Da haka wannan ba karamar garaɓasa bace ba ga dukkanin wanda Allah ya raya shi ya riski wannan wata mai albarka, watan da manzo Allah yake yawan raya shi da ibadar azumi. To ya kamata kai ma a samu kana yin koyi. Ba ta akai azumin dole ba ne ba, amma dai falala ce, bai kamata a ce mai rai da lafiya da dama ya sakaci irin waɗannan damammaki su rinka shuɗe masa ba. A wani hadisin na Ummu Salama, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mata yadda, tace lam yakun yasumu min as-sanati shahran tamman illa Sha'ban. Manzo Allah baya azumtar wani wata cikakke a shekara in banda Ramadana sai kuma na Sha'bana. Tace yasiluhu bi Ramadan, sau da dama annabi yakan ɗauki azumin watan Sha'bana tiryan tiryan har sai ya haɗa shi da na Ramadana. Wannan hadisi Imamu Ahmad da Nasa'i da Abu Dawud suka fitar da shi. A wani hadisin cikin Sahihi Muslim daga Abi Salama ibn Abdurrahman, Allah ya kara masa yadda, ya ce sa'altu Aisha ta zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi na Aisha uwar muminai matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an siyami Rasulillah, game da azumin mukan annabi, yaya yake azumi, wani lokaci yake kintata dan yin azumi. Faqalat, sai na Aisha ta ce walam arahu sa'iman min shahrin qattu akthara min siyamihi min Sha'bana, ban taba ganin annabi yana yawaita azumi a wani wata ba da dai sama da yawaita azuminsa da yake yi a watan Sha'bana. Kana yasumu Sha'bana kulla, kana yasumu Sha'bana illa qalila. Manzo Allah yakan azumci watan Sha'bana duka wani lokaci, wani lokaci kuma mafi yawa sai dan kaɗan. Malamai suka ce abin da ake nufi da duka, domin a yaren Larabci akan ce kayi abu duka ana nufin kayi mafi yawa, ba wai ana nufin dukan ba. Amma duk mutumin da a cikin 30 yayi 25, ai ka iya cewa yayi duka, ko da kwa bai dire dukan ba. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce a'a, hadisan da suka ce yana duka da waɗanda suka ce sai wani ɗan kaɗan suna nuna wani lokaci yakan azumci Sha'abana duka, wani lokaci kuma yakan rage ‘yan kaɗan. To da haka wannan min babil jam'i bainal ahadith, dan a haɗa tsakanin hadisan, kada wani wanda bai fahimta ba ya ce to kenan an yi tufka da warwara, wataran an ce duka, wataran kuma an ce sai ɗan kaɗan. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan nau'anta salo na ibada, wani lokaci yayi da yawa, wani lokaci kuma ya takaita, domin ya san halin masu koyi da shi, wani yana da ƙwazo, wani kuma sai dai abu a hankali. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai yana yawan yin azumi a cikin wannan wata mai albarka, watan Sha'bana. To sannan ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan tasafa Sha'banu fala tasumu, in watan Sha'bana ya kai rabi to ku dakatar da azumi. Shi ma malamai suka ce nan ba hani ba ne na haramci. Idan watan Sha'bana ya kai 15, 16, 17, in so samu ne ka daina azumi, amma in ka wuce ka ci gaba da yi ba laifi ba ne, tunda shi ma yakan wuce. Me yasa annabi ya ce in watan Sha'bana ya kai rabi kar ku yi azumi? Saboda sau da dama idan mutum ya yi ta azumin har ya wuce watan rabin watan Sha'bana, to kuma zai shiga Ramadana da kyar. Sai ka zama ana azumin watan Ramadana, Allah Allah kake watan ya kare saboda azumin ya ishe ka, ka gaji. Kamar irin waɗanda suke ɗaukowa tun Rajab su yi Sha'aban kuma su zarce da Ramadan. To waɗannan zaka ga Ramadan ɗin asali shi ake so, amma kuma kan Ramadanan ya ƙare sun riga sun ƙosa sun suke. Mutum Allah Allah yake ina ma dai Ramadanan nan ya wuce. To in ka san zaka shiga Ramadana da irin haka, gwanda ma kar ka azumci kowane wata a baya, ka bari ka shiga Ramadan, ka yi shi da ɗauki, ka yi shi da murna da farin ciki da nishaɗi har a gama. Zai fita kana takaici da da na sani da nadamar ina ma a ce watan Ramadana ba zai ƙare ba.
Wannan shine abin da ake nufi. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Sheikhul Albani ya ce hadisi ne ingantacce. To sannan akwai wata al'ada da mutane sukan yi cewa idan daren nisfu Sha'abana ya zo, ma'ana yau watan Sha'abana in ya kai 14, to kaga an shiga daren na 15. Daren 15 shine nisfu Sha'aban, rabin Sha'abana, watan Sha'abana ya raba. To za ka ga mutane sukan yi wasu ibadoji na musamman, a yi ƙiyamun laili, a yi azumi, a ci abinci, a yawaita sadaka da makamantan haka. Mafi yawancin hadisan da suka zo da girmama watan rabin watan Sha'aban, daren nisfu Sha'aban, hadisan ba su inganta ba a wajen mafi yawan malamai. Al-Imam Ibn Hibbana kadai shine wanda ya inganta wasu daga ciki, wanda kuma duk wanda ya san ilimin hadisi ya san menene matsayin Ibn Hibban a wajen malamai in ya kadaita da cewa hadisi ingantacce ne, domin yana cikin ɗabaqatul mutasahilin, mataki na masu sakaci wajen ingantawa ko kuma wajen raunanawa. Allah madaukakin sarki, ka ɗaukaki musulunci da musulmi a duk inda suke, ka kaskantar da kafirci da kafirai a duk inda suke. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Allah ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka yi riko da hannun shugabanninmu, ka jaye su zuwa ga abin da kake so kuma ka yadda da shi, ka sanya musu tausayi a cikin zukatansu, mu kuma ka ba mu ikon yi musu biyayya cikin abin da ba saban ka ba. Ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira. Ya Ubangiji, ka kashe mu muna masu imani. Ya Ubangiji, ka ba mu nutsuwa cikin iyalanmu, ka ba mu nutsuwa cikin dukiyoyinmu. Ya Ubangiji, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu. Ya Ubangiji, ka karɓa mana, lalle kai mai karɓa addu'a ne. Yayin uwa, yana daga cikin addu'ar magabata idan wannan lokaci ya tunkaro, suna yawaita addu'ar: ya Allah ka riskar da mu watan Ramadana da ranmu da lafiyarmu, ka ba mu ikon mu azumce shi muna masu lafiya, ka karɓa mana, ka sanya mu cikin bayi waɗanda za ka kuɓutar, ka sanya mu cikin bayi waɗanda za ka yanta. Allah ka riskar da mu Ramadana da ranmu da lafiyarmu. Allah marasa lafiyarmu ka ba su lafiya, masu lafiya ya Ubangiji ka tsare mana ita, ka alkinta mana ita. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.